Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗansu alƙawulla ne guda huɗu waɗanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi ma mu kanmu bayi, wanda kai kanka da zaran ka ɗauki wannan hanya, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai cika alƙawalinsa a kanka. Alƙawali na farko shine uzkuruni azkurukum. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa ku ambace ni zan ambace ku. Ku karanta Alƙur'ani mai girma, Allah na tare da ku. Idan misali mutum yana so ya magana da Allah kai tsaye, ɗauko Alƙur'ani ka karanta. A cikin sallah ne, a wajen sallah ne, tamkar kana magana da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne. Don haka duk lokacin da ka ambaci Allah, ka sani Ubangiji yana cikin ambatonka. Idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, to Allah zai ambace ka a cikin ambato mafi adadin jama'an da ka ambace shi a kansu tare da mala'iku ne. Domin idan bawa ya ambaci Allah, za ka zo gaɓan da Allah yake son ka. Idan Allah ya so ka, zai gaya wa mala'ikun da ke tare da shi, to ina son bawa na wane, saboda haka ku so shi. Sai mala'ikun nan su so shi, sai su sanar da mala'ikun da ke doron ƙasa da al'ummar da ke doron duniya, to Allah yana son bawan shi wane, saboda haka ku so shi. Sai ga mutum ya samu karɓuwa, ya samu ɗaukakar ambato saboda ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala da yake. Alƙawali na biyu shine la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode mun, sai Allah ce wallahi idan kuka gode mun, wallahi zan ƙara muku. Wallahi idan kuka gode mun, wallahi zan ƙara muku. To godiyar Allah, man ruzuqa shukra falam yuhrima ziyada. Duk wanda Allah ya arzuta shi da ɗabi'a ta godiya, ta godiya, ka yawaita godiyar Allah. Duk yadda kuka so, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, duk yadda kuka so ku ƙirge adadin ni'imomin Ubangiji Subhanahu wata'ala zuwa gare ku, Allah ce la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba za ku iya ba. Huwa allazi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ce qalilan ma tashkurun. Allah fa wannan shine wanda ya ƙaga halitta ku, da ba ka Allah ya yi ka. Wannan kawai ba ƙaramar ni'ima ba ce. Bayan ya yi ku, bayan ya halicce ka, bai baka sandararre ba, sai ya sanya maka ji da gani, ya sanya maka hankali da tadabburi, bai yi ka dabba ba. Wani mutum ɗin ne amma baya da hankali, wani mutum ɗin ne amma baya gani, wani mutum ɗin ne amma baya ji. Duk wannan ni'imomin gabaki ɗaya Allah ya yi maka. Mu duba yadda yanzu wani sai an biya kuɗi za a sa mai gas ya samu iskan da zai shaƙa ya rayu. Kai fa a kyauta kake shi. Tana ce ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ƙwarai daga cikinku suke gode wa Ubangiji. To man ruzika shukra falam yuhrima ziyada. Duk wanda aka arzuta shi da godiya, wasarar shakin Allah ta sunu za mu yi sakayya ga masu godiya. Da haka duk wanda yake godiya ta Allah ga Allah, to Ubangiji Subhanahu wataala zai ƙara maka. Alƙawali na uku daga cikin alƙawalan nan guda huɗu akwai wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji da kansa yake cewa cikin suratul Anfal, Allah ce Ubangiji bai kasance yana yin azaba ga bayinsa ba alhali suna masu istighfari. Istighfari, annabi ce ku yawaita, domin zai zama ma mafita daga kowane irin kunci da dik kuncin rayuwa. Duk yadda kake cikin wani hali da kuncin rayuwa, idan kai riko da istighfari sai Allah ya baka mafita, musamman ga wanda yake neman duniya. Yadda ainihin yawan zunubanmu ba su da iyaka, haka istighfarin kama kakka ma ƙididdige shi, kawai ka kasance ma'abucin tuba da istighfari a kowane lokaci. Tattare da annabi yakan yi 70, tattare da manzo Allah yakan yi 100 irin bayan asuba. To kai idan ka samu dama kana iya ka yi haka, kuma in ka samu dama ka ƙara duk babu laifi, tunda annabi ya ce ku yawaita. Kullum cikin zunubi muke, wa ya san iyakar zunubin da kake? Ana so duk lokacin da bawa ya saba ma Allah ko ya yi zunubi, ka yi gaggauta tuba. Allah zai jinkirta maka rubuta maka wannan zunubin da ka aikata har tsawon awa 6, sai in baka tuba ba. Amma in kai nadama ka tuba kai istighfari, amma ya fi maka zunubi in dai ba haƙƙin wani ba ne. Na huɗu daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin nan Shine ud'uni astajib lakum. Na kawo shi a nan ƙarshe sau na son yi magana a kansa. Ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, sai ce astajib lakum, zan amsa muku. Ashe idan ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Domin shi Allah karimun hayyun, yana jin kunya matuƙa ƙwarai da gaske a ce bawa dai bawansa, kai mutum kai bawansa, ka ɗaga hannunka sama kana ya Rabb ya Rabb, kana ya arhamar rahim ya arhamar rahim ya arhamar rahim, ya zal jalali wal ikram, ko ya hayyu ya qayyum, da nau'uka na ambato ko kirayi da sunayen Allah. A ce kai wa annabi salati, ka aje hannunka, Allah bai karɓa ba. Allah ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin haka. Ɗayan abu huɗu ne idan ka roƙi Allah dole guda zai faru. Na farko, ko a baka abin da ka roƙa, ko a ture maka wata musiba da abin da ka roƙa, ko a aje maka addu'a ka ila yawmil qiyamati. Ta yadda idan ka ga irin tarin addu'o'in da ka yi waɗanda ba a baka ijaba su ba a duniya, sai ka ce sai kin ci, ina ma duk addu'o'in da na yi a duniya an jinkirta mun ila yawmil qiyamati. Abu na huɗu shine wala Allah baka da yaƙini. Maybe ka ce bari in gwada roƙon Allah ɗin nan. Allah ake gwadawa? Ha ba sai ka ce ni Allah ya fi ƙarfin gwaji wallahi. Wad'uhu khawfan wa tama'an. Ku roƙi Allah kuna masu khawf, kuna masu kuna masu tsammani. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da samun ijaba. Kawai ka sa yayi, kawai ka roƙi Allah ka yi naka, so Allah zai yi nashi zai baka. Amma ka ce bari in gwada, ka gwada wa? Allah ne zaka gwada? Ya fi ƙarfin haka wallahi. Ana roƙon Allah da ya ƙiri ne, domin Allah yana inda zaton bawa yake. Ana ma inda zanni abdi bi. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa hadisul qudsi, ina inda zaton bawa na yake. Kana tsammanin Allah zai, yau zan fita kasuwa zan yi ciniki, wala za ka yi. Zan fita neman taimakon Allah, na tabbatar zan samu da ƙini, wallahi za ka samu. Ba a gwada Allah. Allah yana inda zaton bawa yake. Zan fita zan yi nasara, yau za mu yi jarabawa in Allah da yau sai na yi nasara. Wallahi sai ka yi nasara. Kyautata ma Allah zato ka gani. Amma ka ce okay bari za mu gwada. Ku gwada wa? Ka gwada me? Allah ake gwada? Allah da yaƙini ake roƙonsa. Da yaƙini ake roƙonsa. Ba a roƙon Allah da gwaji. So idan ka roƙi Allah da yaƙini, ka gama naka, kai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Karɓa kiran Allah, ka yi imani da shi, ka nisanci abubuwan da Allah baya so. Wallahi duk lokacin da ka roƙi Allah, Allah ya riga ya karɓa. Sai dai abin da ba za ka sani ba kuma sani ba shine za a baka abin ne, za a raba ka da abin ne. Na sha faɗa da yawa abin da muke cewa a bamu ake hana mu, shi abin da aka hana mu ita ce shine ijaba. Domin idan an baka abin bala'i ne. To tunda ka roki Allah, ka samu son Allah, qul ma ya aba'u bikum rabbi, ya rasulullah gaya musu ma ya aba'u bikum rabbi, Ubangiji na ba ruwan shi da ku, laula du'a'ukum, in ba domin addu'o'inku ba. Idan bawa yana yawaita roƙon Ubangiji sai ya samu son Allah. To idan Allah yana son ka sai ka ce ya baka halaka kuma ya baka halaka? A ka ce baka halaka, tunda Allah yana son ka sai ce ba zan baka wannan halaka ba sai in baka wanci. Kai a ganin ka ba a baka wannan ba. Bayan rashin baka wannan shine ijaban. Wallahi da yawa nikan buga misali da moto ne, ko abun hawa, ko doki, ko menene. Yanzu misali ka ce kai kaga waccan motar can da wanin can ya sayi ta miliyan 100 kazan can, ina ma a ce sai aka baka mota kai haɗari zuwa garin ku, kafin ka kai garin ku kai haɗari kan mutu, motar ta yi kwandam. Me amfanin mota a wurinka? Ko da baka mutu ba ma, amma ta yi kwandam ta lalace haka gaba ɗaya, me amfanin ta a wurinka? Doki ne ka siya yana gudu da kai ya faɗar da kai ya taka kai kashe ka, me amfanin wannan? Mata ce ka je ka aura, ka aure ta zama maka alaƙa, ta zama maka musiba da bala'i, ka nace da wurin malamai da wurin wa sai ka aure ta zama maka bala, ta cika maka wuka, ta kashe ka, ta sama guba ka cika mutu. Me amfanin wannan? Rashin baka matan ne ijaba, ko?
Ko a baka wanda za ta halakar da kai? Kin roƙa sai kin auruwa ne, biki san fitinanne ba ne, biki san mai ba zai ma damu da ke, bai da ma lokacin ki, kaza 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 kaza. Rashin baki miji shine daidai ko baki wannan halakakken mijin? So da yawa ba ma ganewa ne. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah shi ya san abin da yake na gaskiya, shi ya san abin da ya dace da mu, domin shi ya halicce mu. Mu ba mu sani ba. Kai kirdado ne kake yi, kana kyau da zato cewa okay, ni fa ka ina sa ko gidan nan kaza kaza. Ko kun san da cewar idan akwai shu'umci a cikin abubuwa uku ake samun shu'umin abu? Fa fiddar, fil fars, fa fil mar'a. Ana samun shu'umin gida, ana samu gida zama musiba, bala'i. Ba an yi a tarihi ba wanda gidan da suna ganin duk wanda ya kwana a wannan gidan da an wayi gari sai da ɗauko gawar shi. Shi ne suka yi bako wani malami suna so ya halaka, ya dame su da irin wa'azi da kaza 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 kaza, aka kai shi wurin ya kwana. Dama yana shiga gidan yayi a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, yayi alwala ko ya shiga da alwalashi, ya fara nafilfili yana sallah. Can cikin dare sai riƙa jin gumza da kururuwa da ihu, saboda abubuwan da yake karantawa na Qur'ani da askar. Ya fito ya halakar da wannan ban Allah, kuma ban Allah ya zo da shirin shi. Ya zo da shirin shi. Yana cikin karanta ayatul kursi sai ji gumza wannan halittar tana karuwa, sai ya ga wani irin ja ka irin ja a ci abu ga halitta jajawur da irin kaman jan ido, irin bala'i musiba. Ya riƙe dai wala uruhu hibzu ma huwa al-aliyul azim. Da ƙarshe abin halittar nan kawai sai ya ga wuta, ya ga shikenan. Garin Allah na waye duwa sai aka ga toka. Su sun je su ɗauko mataccen malami, sai su ga ya fito gadagau. Ya zai halaka? Ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ya zai halaka? Daga shiga shi ya fara da nafila. Kai idan ka sauka a masauki kana faɗa haka? Idan ka sauka a masauki kana fara da nafila, ba dole ku ga musiba da bala'i ba. Fa fiddar ana isa fa fil mar'a, ana isa mu shu'umar mace ta zama bala'i da musiba gare ka. Ha kuma ana samun fa fil fars, ana samun shu'umin doki, shu'umar mota, shu'umin abin hawa ya zama musiba. Kullum ka kare ka tare a wurin kanika. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Na tabbatar da wannan bidiyo zai ilmantar, zai faɗakar, har da ni kaina, tare da kuma suka lura sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.